Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da wasu sababbin manyan ayyuka a Gama da ke ƙaramar hukumar Nasarawa. Manyan ayyukan dai sun haɗa da shimfiɗa sabuwar kwalta mazaɓar da ta tantance makomar zaɓen gwamna a Kano. Sabbin ayyukan waɗanda aka farfaɗo na ci gaba da janyo cece-kuce a Kano, inda wasu ke yabawa gwamnatin, wasu kuma ganin an ƙirƙiri ayyukan ne lokaci guda domin janyo ra'ayin mutane don su zaɓi gwamna Ganduje domin neman yin tazarce a karo na biyu. Gama na cikin mazaɓin da aka soke zaɓen sakamakon hari da ake zargin wasu manyan jami'an gwamnati da suka hada da mataimakin gwamnan jihar sun kai wajen da ake tattara sakamakon a ƙaramar hukumar ta Nasarawa. A ranar 23 ga watan Maris ne dai hukumar INEC ta ce za ta sake yin zaɓe a wasu mazaɓu a Kano bayan sanar da cewar ba a kammala zaɓen jihar ba wanda aka gudanar a ranar 9 ga watan Maris. Fafatawar a zaɓen da za a sake a Kano ta shafi 'yan takarar manyan jam'iyyu biyu ne, wato gwamna Ganduje na APC da kuma babban mai hamayya da shi Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar PDP. Jam'iyyun biyu dai na bin dukkan dabarun da suke ganin za su samu nasara domin janyo ra'ayin jama'a su zaɓe su a ranar da za a sake zaɓen.